Ɗauki Sayyidina Abubakar, baban na Aisha, abokin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana tare da manzon Allah sallama, Allah ya mai bishara da gidan aljanna. Umaru dan Khaddabi, baban na Hafsa, shine wanda shi ma aka mishi bushara da gidan aljanna. Usmanu dan Affan, wanda ya auri Ruqayyatu ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya hijira da ita daga Makka ya tafi Habasha, ya dawo da ita Makka, kuma suka koma hijiran Madina, ta rasu fa ya bashi Ummu Kulsum. Manzo Allah sama ya bashi ƴaƴa biyu na cikin sa, Allah ya bashi gidan aljanna. Ali dan Abi Talib, kowa ya san yafi kowa kusanci da manzon Allah sallama da matsayi da girma da daraja. Ali dan Abi Talib Allah ya daga darajarsa. Aka ba Talhatu bin Ubaidullah, aka ba Zubairu dan Awwam, aka bai wa Abdurrahman bin Auf, aka ba Sa'ad bin Abil Waqas, aka ba Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail bin Abdul Uzza, aka ba Abu Ubaida Amir bin Jarrah. Duk waɗannan mutanen guda 10 da manzon Allah ya lissafa, baka taɓa samun wani abu a cikin tarihi wani ya nuna maka cewa mu ne muke kan daidai ba. Ranar da Sayyidina Usman ya samu manzon Allah a lambu, suna tare da Abubakar da Umar, aka ce wane ne yake neman manzon Allah ya shigo? Aka ce Usmanu ne. Manzon Allah ya ce ku gaya Usmanu ya shigo, amma kafin ya shigo gaya mashi Ubangiji ya sanar da shi Allah ya bashi gidan aljanna, tare da wata masifa da za ta same shi bayana. Ka duba fa Usmanu, idan ni aka ce yanzu an bani gidan aljanna, to ko sallar juma'a nan ta yi, wallahi ina tsammanin da yanzu ban tashi bacci ba. To Abubakar bai daina sallah ba, bai su daina azumi ba, ba su daina sadaka ba, ba su daina kyauta ba, ba su daina takuri ba, kuma ba irin takawar duniyar da ba a yi musu ba. Amma kuma manzon Allah ya faɗi magana da ba a canza, an ba su gidan aljanna. Amma ba su fito suna gaya mutane mu fa kada ku yi mana kaza, mu ƴan aljanna ba ne. Ba sa yi.
Gaskiya ne.
Dan da za a yi, to su ne cancanta su ce za su yi. Sai waɗanda manzon Allah sallama Allah ya ba su daraja yake cewa da su wai rahirakum tadhira. Iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce na tsarkake ku tsarkake wanda babu irinta. Dan su ba a taɓa yin gida irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Baka taɓa jin mace da aka yi ta kamar na Fatimatu ba. Ba ka ɗauko wani hadisi guda ɗaya ko wani asar a cikin tsa'ida ta addini ka ji ran da na Fatima ta ce mu ne muke kan daidai. Saboda koya mutane tarbiyya, saboda shari'ar ta Allah ce, dan a nuna mutane abin da ke hannun Allah ka ban ma Allah ya kayansa. Shi yasa Allah ya ce fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kawunan. Huwa a'lamu biman ittaqa, Allah shine ya san mai jin tsoron sa.